الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، أحمده سبحانه وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل الإسلام أكمل الأديان، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'ad, bayan Allah, ine muku wasici da ni kaina da jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, domin ita ce wasiya Allah subhanahu wa ta'ala ga bayansa na farko da bayansa na ƙarshe. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani, Suratun Nisa'i, aya ta 131: Hakika mun yi wasici ga waɗannan da muka ba littafi waɗanda suka zo gabaninku da kukan ku cewa ku ji tsoron Allah. Bi ma'ana, wannan ayar tana karantar da mu cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yi wasici ga waɗanda na gabace mu da mu kanmu da mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala ga dukkan abubuwan da za mu aiwatar. Mu ji tsoron Allah a cikin gidaddajinmu, mu ji tsoron Allah a wajen gidaddajinmu, mu ji tsoron Allah ga amanoninmu, mu ji tsoron Allah ga dukkan al'amuranmu baki ɗaya. Ya ku musulmai, hakika yana daga cikin manya-manyan al'amurra waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya hori al'ummarsa da su, wato al'umma Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, akan ta daidaitu akan tafarki madaidaici, tafarki na Allah, tafarki na musulunci, tafarki na biya Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. Kuma Allah ya hori bayansa da su nisanci hanyoyin al'ummomin da na gabata waɗanda suka ɓace, suka kau da kai daga biyar gaskiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin Alƙur'ani, haƙiƙa wannan ita ce tafarki na madaidaici. Bi ma'ana, addinin musulunci shine addini wanda yake madaidaici, don haka ku bi shi, kada ku bi wasu hanyoyin da za su ɓatar da ku, su halakar da ku, su raba ku daga biya tafarki madaidaici, tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya faɗi haka a cikin Suratul An'am, aya ta 153. Allah ya faɗa a cikin wata aya yake cewa, ya ku al'umma Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, ku sani fa Yahudawa da Kiristoci ba za a taɓa yiwuwa su yarda da ku ba har sai kun bi hanyarsu. Lokacin da kuka bi hanyar nan tasu, to sannan za su yarda da ku. Ba Yahude sai ka yarda ka zan ba Yahude, sa'an nan zai yarda da kai. Kirista ba zai taɓa yarda da kai ba sai ka bi Kiristanci, ka zan waton wanda yake ya yarda da Yesu Almasihu shine ɗan Allah, to sannan zai yarda da kai. Amma duk wani tsari da ya kawo maka wanda ko da ka bi wannan tsarin zai raba ka da hanya ta Allah, matsawar dai ba ka furta ka rabu da hanyar musulunci ba, to shi wa bai gamsu har yanzu kana tare da shi ba. Don haka Allah ce ku sani, wato shiriya ta Allah ita ce shiriya. Kuma ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, ka sani idan ka yi kuskure ka bi tafarkin Kiristoci ko ka bi tafarkin Yahudawa, to babu wani wanda zai kare ka daga Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai na tafsiri suka ce wannan an tauni tsakkuwa ne domin aya ta ji tsoro. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba yadda za a yi ya bi tafarkin Yahudawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam Ba yadda za a yabi tafarki na Kiristoci. Amma nan an gaya ma al'umma Annabi haka ne domin su ji abin da ya taɓi manzo sallallahu alaihi wasallam, su gare su min babi aula. Don haka domin a tsananta tsoratarwa gare su da kada su bi hanyar Yahudawa, kada su bi hanya ta Kiristoci, su bi hanyar Musulunci. Inna dina inda Allahi al-Islam. Hakika addini kawai karɓaɓɓe a wajen Allah shine Musulunci. Hakika manzo sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da al'ummarsa daga biyar hanyoyin Yahudawa da hanyoyin Kiristoci. Annabi yana cewa a cikin wani hadisi da Imamul Bukhari da Muslim na fitar, wanda idan hadisi Imamul Bukhari da Muslim suka fitar da shi, to babu wata magana da ta fisa inganci idan ba al'aya ta Alƙur'ani ba, ita ɗaya gaba gare sa. Amma idan hadisi Buhari da Muslim na fitar da shi, to shine top hadisi, shine first class hadisi, wanda tabbas tabbas Annabi ya faɗi wannan magana. Domin Jalaluddin Suyuɗi yana faɗa a cikin Alfiyatul Asar, yake cewa marwiyu zaini fal Bukhari fama li Muslimin fama hawa shartuhuma fa shartu awwalin fasanin thumma ma kana ala sharti fatan gairihima. Yace abinda Buhari ya ruwaito da Muslimu suka taru wajen ruwaito shi, to shine a hadisi mafi ɗaukaka, sannan hadisin da Muslim ya, sannan hadisin da Buhari ya ruwaito shi kadai, sannan hadisin da Muslim ya ruwaito shi kadai, sannan hadisin da ke akan sharaɗin su su biyu ba su fitar ba, sannan hadisin da ke akan sharaɗin Buhari bai fitar ba, sannan hadisin da ke akan sharaɗin Muslim bai fitar ba, sannan sai ga magaran hadisai ingantattu waɗanda suka cika sharuɗan hadisi ingantacce. Idan ka lissafa wannan, za ka ga daraja matakai-matakai guda bakwai ne na hadisi ingantacce. To wannan hadisin hadisi ne wanda asama duka gare su. Annabi yake cewa lalle za a samu daga cikinku, ya ku al'umma ta, kuna kama bibiyar hanya ta waɗanda na gabace ku, zambiya zambiya, duk inda suka aza ƙafa su ku aza, duk inda suka ɗauke ku ɗauke. Shine sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, waɗannan halan Yahudawa da Nasara? Shine sai Annabi ya ce, to idan ba su ba ne, su wane ne? Kaga wannan hadisin yana karantar da mu ne, yana karantar da mu, Annabi yana tsoratar da mu ga biyar Yahudu da Nasara, wanda kuma yanzu wai an ɗauke sa wayewa, an ɗauke shi ci gaba, an ɗauke shi sanin daidai idan ka bi waɗannan mutane. Idan baka bi su ba, ba ƙauye kake, baka san kanka ba, wawa kake, soto ilo kake. Kaga wannan abin akwai ban al'ajabi ga musulmi a same shi da wannan saƙafa. Don shi ne idan mutum ya zan ɗan boko zalla, to wallahi an samu matsala. Ba karatun boko ka kai har profesa shine ka zan ɗan boko ba. Akwai wanda difloma ɗaya gare shi, amma ɗan boko ne zalla, ƙa'idodi duk shi wai bature ne, a ce masa bature. To ko baturen yaya ya ƙarasa, ballantana kai da ke kwaikwayo da shi. Wallahi babu abin da zai gyara mu, babu abin da zai haifar muna ɗa mai ido face mu bi addinin nan na Musulunci. Don shi na Sayyid Qutb ya rubuta wani littafi wanda ya ce Al-Islamu huwa al-Hadara, haka a sunan littafin. Ya ce Musulunci shine a wayewa. Sayyid Qutb kuma ya yi shekaru da yawa a Amerika da Ingila, bale ka ce wai bai san rayuwarsu ba. Amma tare da haka nan ya rubuta, bayan ya dawo a ƙasarsa ta Masar, ya rubuta wannan littafin, yana nuna kai ku gidadawan musulmai waɗanda ke ganin wai wayewa tana Turai, wallahi ku sani Musulunci shine waye. Wani hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku saba ma mushrikai. A cikin wani hadisi Annabi ya ce duk wanda ya kama da mutane to yana cikinsu. Don haka duk wanda ke kwaikwayon Yahudawa ko yake kwaikwayon Kiristoci, to yana tare da su. Ya ku muminai, ba nan ana nufin waton a kada ka bi Yahudawa, kada ka bi Kiristoci, ana nufin a'a ka zalunce su ko ka yi ta'addanci gare su. A Musulunci addini ne adili, addini ne na gaskiya. A abin da ake nufi, kada musulmi ya kasance ya zubu ga aƙidodinsu, ya zan duk wata aƙida tasu ita ke ba shi shawa kuma ita yake son aiki a kanta, ko kuma wasu ibadodi nasu. Yanzu misali, sai ka ga 1st of January for each and every blessing year, kowace shekara idan aka ce 1st January, sai ka ga musulmai ne ke Happy New Year. Wasu tashi suka yi, manya-manyan masu kuɗi, su tashi daga nan Najeriya su je Dubai, wasu tashi su je China, wasu tashi su je Ingila, London, wasu je America, su je New York. Can ake buki na ji da faɗi game da New Year. Wai shi a dole dai ya zo ya yi murnar sabuwar shekara, kuma ta abin da ya shafi ba ta addininsa ba. Wannan abu abu ne wanda ya zama ma al'ummar musulmi da yawa musiba. Wannan abu ya kamata musulmai su yi taka tsantsan gare sa. Ko kuma lokacin Kirsimati, 25 of December, 25 ga watan 12 kowace shekara, Kiristoci suna murnar ko kuma bukin sallah tasu, sai ka ga musulmi ya yi share, shi ma yana tare da su. To waɗannan abubuwa abubuwa ne waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi hani gare su. Sa'an nan Allah ya yi hani ga biyar al'adodin da suka saba ma shiriyar Musulunci. Abdullahi ɗan Mas'ud yana cewa, yarda Allah ta tabbata a gare sa, ittabi'u wala tabtadi'u, ku bi hanya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kada ku ƙirƙiro wani abu a cikin addinin Musulunci. Faƙad kufitum, haƙiƙa addinin ku ya wadatar da ku, addinin ku cike yake, kammalalle ne. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, al-yawma, yau ranar wato aikin hajji na bankwana da aya ta sabka take gaya ma Annabi, to yau an cika muku addinin ku ya ku musulmai, kuma Allah ya yarda da Musulunci shine addini madaidaici, shine addini tabbatacce, kuma ya yarda da Musulunci ya zan addini gare ku, ku yi riko gare sa, ku bar duk wata al'ada, ku bar duk wani addini, ku riƙa addini na Musulunci. Hassanul Basri yana cewa, as-sunnatu wallahi allazi la ilaha illa huwa bainal ali wal jafi fasbiru alaiha. Yake cewa sunna, ina rantsuwa da wannan da babu wanda ya cancanta a bautata ma face shi, tsakanin maɗaukaki da wanda a ƙasa, kowa ya riko da ita, kuma ku yi ta haƙuri akan biyar sunna ɗin nan. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin wato alama ta kamantuwa wadda Allah ya yi hani gare ta shine kwaikwayo da abin da ya shahi alamu na addinan waɗanda suke maƙiyan Yahudawa da Nasara. Ya zan kana yi ta kwaikwayonsu, irin Happy New Year ko kuma abin da ya kama da haka nan, waɗanda suka shaɓa ma addinin Musulunci, ko kuma yin buki game da abin da ya shahi a wato idi idi nasu na addininsu, kamar ranar Kiristanci, ranar waton abin da ya shahi Kirsimati, mutum ya kama farin ciki ya musharaka buki tare da su, ko kuma New Year ɗin nan. Jama'an musulmi, duk da mu a cikin addinin Musulunci 1 ga watan Muharram ba shine 1 ga watan shekarar mu ta Musulunci ba, to ko shi ba a ce wai a tanadi wani buki a yi ba. Babu inda Musulunci ya ce a yi buki wai don wata sabuwar shekara ta sauka, babu. Musulmai suna da idi guda biyu ne kawai, daga idin sallah ƙarama sai idin sallah babba, bancin su babu wani.
Yanzu ga wannan watan shekaran jiya, ko in ce jiya he, 10 ga wata na Muharram, za ka ga wasu har bukukuwa suke yi, wai ranar cika ciki. Ai kullum ranar cika ciki ce, don ranar da duk baka cika cikinka ba za ka faɗi wanda ya aike ka. Haka ne ko ba haka ba? Don haka kowace rana rana ce ta cika ciki, ba specific day ba, ba keɓantacciyar rana kawai ba. Wasu na cewa duk wanda bai cika ciki ne ba wannan ranar, to Allah bai cika mishi ciki ne sauran kwanaki. Ƙarya ne, duk hadisan da suka zo ga wannan magana ɗin ƙarya ne, ba su tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dama al'ummar musulmi sun kasu kashi uku game da wannan ɓangare. Al'ummar musulmi, kashi na farko su ne waɗanda suka bi sunnan Annabi, suka yi azumin 9 ga wata da 10 ga wata, shi ya tabbata wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kashi na biyu, ranar 10 ga wata suna yin matsanancin baƙin ciki cewa ranar ce aka kashe Sayyidina Husaini. To ai an kashe Annabi, ya rasu, sun tanadi ranar baƙin ciki akan rasu Annabi. Sannan mahaifinsa Sayyidina Aliyu kashe shi aka yi, sun tanadi wannan. Kaga tun nan zai nuna maka ba addini ba ne, ba gaskiya ba ne, son rai ne aka bi. Su kuma wani kashi na uku su ne ke cewa su yi tsananin farin ciki ranar 10 ga wata, wato su ne Nasibawa. Allah Maɗaukakin Sarki shi kare mu. Wato su Nasibawa ɗin nan asalinsu su ko sun ɗauki wannan ranar ranar farin ciki don an kashe Sayyidina Husaini. Sai nan yankin mu ɗaya ɗauka bisa ga jahilci, sai aka maishe shi ranar cika ciki, har buki ake na sallah. In ka shiga cikin gari irin nan Sokoto ko kuma ka je irin Kano, a cikin ƙwaryar garin za ka ga wasu wurare har shanu ake yankewa da raguna. Wata sallah ce sabuwa wadda ma anzalallahu biha min sultan. Don haka mu yi taka tsantsan ga biya hanyoyin da ba namu ba. Ya ku bayan Allah, wato yana daga cikin abin da a tashabbuhi da mutane waɗanda ba mu ba, ya kasance da jin wasu abubuwa nasu ka yi tsaye game da su, kuma ka ɗauke su wayewa. Idan ba masu biyar social media suna ganin wata boyar Allah, Allah shirye ta, na ambace ta boyar Allah don muna fatar shirya gare ta, ba mu son kowa ya halaka. Amma ta kaɗa kanta a cikin mawuyacin hali, mafi haɗarin halin lukka. Ta shiga a cikin ƙila wata ƙungiya ta kira ga abin da ya shahi 'yancin mata. Tana ganin ita cewa ba dole ne sai ta yi aure ba. A in mutum ya fito ya ce kai ba ni yin aure, tsololo abin da za mu ce masa ɗai ya bar wannan sunna. Amma kira game da wato ba ka son yin kai auren ƙashin kanka, kuma kana suka ga wani babban al'amari na addinin Musulunci, wanda kowa bai shakka cewa ita wannan lalle ta uba da mahaifiya an ka same ta, idan zai iya halacci. To shin idan mahaifiyarta ba ta yi haƙuri ga bautata ma maza ba, ta yaya za a same ta har ta samu wayewar da take ganin tana da ita, ta hito ta nuna cewa ita yanzu ba ta son aure? Kaga wani haɗari ne da sa ta cikin wani haɗarin da bata san cewa cikin haɗari take ba. Fahimta ta Yahudawa, fahimta ta Kiristoci. Wanda kuma abin da ta rasa ganewa a nan, babu Bayahude na asali wanda bai yarda da aure ba, babu wani Kirista na asali wanda bai yarda da aure ba. Kai balma duk ɗaukakar da za ta iya ta samu a duniya, wallahi dai na san ba za ta kai kamar sarauniyar Ingila ba. In dai ana magana duniya ce, kowa ya san wannan sarauta ita ce first class sarauta a duniyance, ba a lahirance ba. To sarauniyar Ingila tun tana da 'yar shekara 20 da wani abu ta yi aure, kuma ba ta rabu da mijinta ba sai da ya rasu. Kusan shekara 70 da wani abu ta yi tare da mijinta.
To ita ba ta ɗauki cewa aure bautata ma maza ba ne, ta yarda ta yi shi. Ka ɗauki Margaret Thatcher, Ingila, wadda ta fi daɗewa aure ta yi, tana firayim minista, tana nan tare da mijinta. Ta idan ka ɗauko nan mu dawo Afirka, idan ka ɗauki shugaban ƙasa mai ci yanzu ta Tanzania, mace ce, ta ce har yanzu ita ka yi ma mijinta tuwo, ita ka yi mai abinci. Kai yanzu kana yarda ka kai shugaban ƙasa ka kama wani aiki ire-iren wannan, amma ta ce ita ke yi ma mijinta abinci, kuma ita ce shugaban ƙasar ƙasarta, duk da shi mijin cikin talakawanta yake ga haƙiƙa ne, amma ita ke masa abinci. To sai wata mai fim wadda babu wata daraja illa don ɗaya ana yada ta, ba ta da ɗaukaka ta ilimi, ba ta da ɗaukaka ta sarauta, ba ta da ɗaukaka ta kuɗi. Wayannan su ne ɗaukaka ta duniya wayanda kowane zamani ya yarda da wayannan, babu inkari su ne ɗaukaka: ilimi, mulki, kuɗi. Wane take ciki? Iyaka ke samu albarkar daraktoci sun yada ki, duniya ta san ki, shikenan aure bai da daraja. Sannan wallahi duk wanda bai shari masallaci ba sai ya shari kasuwa. Ai ga darakta nan sai ya sa ta kuka, ta yi kukan da ba ta je ta yi ma mijinta iri ne ta samu lada ba. A sa ta shara ga fim, ta yi shara, ba ta yi ma mijinta shara ba, ta yi ma darakta banzan bazara shara. Wannan ba bauta ba ce? Bauta ce. Don haka in baka shari masallaci ba, to wallahi sai ka shari kasuwa. Masallaci lada za ka samu, kasuwa ko ba ka samun komai. Da haka mu gane wannan, duk wani addini na duniya, daɗa na daidai ne ko ba na daidai ba ne, ya yarda da aure. Duk wani ta al'ada ta duniya ta yarda da aure. To duk wani wanda ya ce ba auren nan baya da daraja, shine a baya da daraja. Da haka muna kira ga wannan mata ta yi gaugawar tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala, ta gane cewa wallahi tana cikin haɗari. Kuma ban takaici da ban tausayi da ban haɗari ga wannan mata, wai cewa ta ana tuhumar su da kwana hotels. To ai masallacin Ka'aba duk zaga yake da hotels. Waga magana mu kawo ta, al'ummar musulmi. To kenan hotels ɗin da kuke zuwa ɗaya suke da hotels ɗin da an zagaye da masallacin Ka'aba. Mu ji tsoron Allah, mu gyara ayyukanmu. Duk wata ɗaukaka da kake ganin ka samu, Allah ne ya ara maka ita, da saurarenta da aka yi, da trending da kake ga social media, da yarda Allah ne fa. Sa'an nan in ka bi Allah, ka yi aikin Allah, to za ka amfana duniya da lahira. Amma idan ka ce ka samu ɗaukaka kuma kana suka da izgili ga addini na Allah, to wallahi wannan ba a ƙarewa ƙarewa mai kyau. Wallahi ƙasƙance za a ƙare. Sa'an nan waɗannan irin matan, in ba mu gane ba, matanmu na aure suna nan a cikin gidaje, ko kai ka ƙi sauraren su, su wallahi suna nan suna sauraren su. Sannan guba ce suke zuba ma family, mummunar guba. Suna nan podcast ɗaya suke yi. In waga ta taho ta farka magana mai ban al'ajabi, mai ban tsoro, mai ban hirgita, ana gamawa da nata sai wata ta ɓullo. Kwanakin ba wata ta ce ita gidansu, ita in ta yi aure ba ta cin tuwon dawa ba, abin da take so shi ake abin da. Bi ma'ana duk kira ne ga 'yan matanmu, 'ya'yanmu da za mu aure suwa, ƙila mazaje ba su da zarafin abinci irin wanda suke buƙata, sai ya zamana a yi ta sa rikici a cikin gidajen amarmarinmu. Ita ba ta yi auren gaba, kuma tana nan tana destroying ɗin waɗanda suka yi aure. To iri ne nan, bi ma'ana Ya ku matan Arewa, shi abin da take son ta isar, ko ka yarda ko baka yarda ba, matan mazajen Arewa ba su da kirki, ba su kula da mazaje, ba su kula da matansu, wulaƙanta su suke yi, bautar da su suke yi. Ni ma'ana wannan saƙo sai ya isa ga 'yan matanmu, sai ya zama na su karɓa, sai su kyamaci aure, sai ya zan lesbian ya yi yawa, sai fasadi ya ƙara. Kun ga dai yanayin da Najeriya take ciki, mun ga yanayin da Najeriya take ciki. Waɗannan mutanen ƙara kira ɗaya suka ga bala'in zai ƙara sauka gare mu. Don wallahi da duk saɓo ya ƙaru, wallahi Allah baya canza ma bayansu sai sun canza. Da duk kun ka ƙara fanɗare ma dokokin Allah, to wallahi sai Allah ya ƙara azabtar da ku. Allah shi mana kariya. Haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Faqumu ila salatikum yarhamukumur rahman.
الله. الحمد لله رب العالمين، أحمده سبحانه وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل الإسلام أكمل الأديان، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنها وصية الله للأولين والآخرين. قال الله سبحانه وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها المسلمون، إن من أعظم ما أمر الله به هذه الأمة أن تستقيم على صراطه المستقيم، وأن تجتنب سبل الأمم التي ضلت عن الحق. قال الله سبحانه وتعالى: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. وقال سبحانه وتعالى: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم، قل إن هدى الله هو الهدى، ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من الحق ما لك من الله من ولي ولا نصير. لقد حذر النبي صلى الله عليه وسلم أمته عن اتباع سنن اليهود والنصارى. قال صلى الله عليه وسلم: لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع، حتى لو دخلوا حجر ضب لدخلتموه. قالوا: اليهود والنصارى. قال: فمن؟ رواه البخاري ومسلم. وفي الصحيح أيضا قال النبي صلى الله عليه وسلم: خالفوا المشركين. وقال صلى الله عليه وسلم: من تشبه بقوم فهو منهم. رواه أبو داود وصححه جماعة من أهل العلم. أيها المؤمنون، ليس المقصود بهذا التحذير ظلم أحد أو الاعتداء عليه، فإن الإسلام أمر بالعدل مع الجميع. قال الله سبحانه وتعالى: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين
أن تبروهم وتقسطوا إليهم، وإنما المقصود ألا يذوب المسلم في عقائدهم وعباداتهم وشعائرهم وعاداتهم التي تخالف هدي الإسلام، وألا يفتتن بما عندهم. قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: اتبعوا ولا تبتدئوا فقد كفيتم. وقال عبد الله بن عمر رضي الله عنهما: من بنى بأرض المشركين وصنع نيرهم ومهرجاناتهم وتشبه بهم حتى يموت حشر معهم. رواه البيهقي بإسناد صحيح إلى ابن عمر رضي الله عنهما. وقال الحسن البصري رحمه الله: السنة والله الذي لا إله إلا هو بين الآلي والجافي فاصبروا عليها. عباد الله، ومن صور التشبه المنهي عنه تقليدهم في شعائرهم الدينية، الاحتفال بأعيادهم الدينية، تعظيم رموزهم الدينية، ترك شعائر الإسلام حياء أو تقليدا، الانبهار بثقافاتهم المخالفة للشرع حتى يترك هدي الإسلام. أما الاستفادة من علومهم النافعة وصناعاتهم وخبراتهم الدنيوية فلا حرج فيها إذا كانت في حدود الشرع. عباد الله، عباد الله، فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي، كتاب الله وسنتي. رواه الإمام مالك في الموطأ مرسلا، وله شواهد يقوي بها عند كثير من أهل العلم. فاحرصوا رحمكم الله على تربية أبنائكم على الاعتزاز بالإسلام وتعظيم السنة والمحافظة على الهوية الإسلامية مع العدل والإحسان إلى جميع الناس، فإن الإسلام دين الرحمة والعدل. ثم عباد الله، صلوا وسلموا على نبيكم، فقد قال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك الموحدين، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل هذا البلد وسائر بلاد المسلمين آمنة مطمئنة، واغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.